Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa PDP ta yi wa APC shagube kan zaɓen Abdullahi Adamu a matsayin shugabanta. Haka kuma kotu ta ki amincewa da ba da belin DCP Abba Kyari. Za kuma ku ji cewa gwamna Wike ya bayyana aniyar sa na tsayawa takarar shugabancin ƙasa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Jamus na shirin mallakar na'urorin karkaɓo makamai mai linzami don kare kai. A ɓangaren labarin wasanni, Barcelona ta ƙara ɗamara wajen dawo da martabar ƙungiyar. Tukanin labaran namu kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP ta bayyana zaɓen sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu da aka yi a matsayin abin dariya, inda ta ce jam'iyyar ta tafka babban kuskure. PDP ta ce zaɓen da aka yi na cike da badakala kala-kala, kama daga kan batun yaudara da cin hanci da dai makamantansu. Babbar jam'iyyar adawar ta ce za a fuskanci almubazzaranci da jefa jam'iyyar cikin halin kakanikayi, saboda bisa dukkan alamu jagorancin jam'iyyar ta APC ya koma hannun waɗanda ba su san haƙƙin jama'a ba. Har wa yau PDP ta buƙaci 'ya'yan jam'iyyar APC da su fito su wanke sabon shugaban jam'iyyar tasu Sanata Adamu daga zarge-zargen cin hancin da ake masa. PDP ta ce yana da kyau Sanata Adamu ya fito fili ya bayyana wa 'yan Najeriya dalilinsa na kin bayyana a gaban kotu a lokacin da ake shari'ar sa a babbar kotun tarayya. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar neman belin da DCP Abba Kyari da mataimakin kwamishinan 'yan sanda Sunday Jiya Ubuwa suka shigar. Idan za a iya tunawa dai, hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi na tuhumarsa da laifukan da suka shafi harƙallar muggan ƙwayoyi tare da wasu mutane biyar. Mai shari'a Emeka Nwite a wani hukuncin da ya yanke a safiyar ranar Litinin ya ce masu gabatar da ƙara sun gabatar da isassun hujjoji a gaban kotu domin nuna ƙin amincewa da belin manyan jami'an 'yan sandan biyu. A maimakon haka, mai shari'a Nwite ya ba da damar ci gaba da sauraron ƙarar. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce yana da kwarjinin da zai iya lashe zaɓen shugabancin ƙasa a shekarar 2023 a ƙarƙashin inuwar babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Wike ya ayyana hakan ne a yayin wani taron tuntuɓa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar reshen jihar Benue a gidan gwamnati da ke Makurdi. Gwamnan, wanda ya sanar da masu ruwa da tsaki a jihar Benue a game da aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya, ya buƙaci ƙuri'ar su a zaɓen fidda gwanin mai zuwa a yayin babban taron jam'iyyar, yana mai jaddada batun karɓa-karɓa. A cewar Wike, shine mutumin da zai iya karɓe wa jam'iyyar PDP mulki daga hannun APC. Gwamnan ya zargi waɗanda suka fice daga jam'iyyar suka kuma dawo cikinta da yin sanadin faɗuwarta a zaɓen shekarar 2015. An yanke wa wani tsohon mai ba da shawara ga shugaban ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 12. An samu Hassan Dauda da laifin sace kuɗin aikin hajji na wasu mutane da ya kai naira miliyan 6,342,000. Babbar kotun jihar ce ta yanke masa hukuncin bayan an zarge shi da cinye kuɗin aikin hajjin wasu mutum takwas. An dai zarge shi da amfani da matsayinsa na mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar wajen karɓar kuɗin aikin hajjin mutane tare da yi musu alƙawarin sama musu kujerar aikin hajji a shekarar 2013. Alƙalin kotun Justice MT Aliyu ya same shi da laifin yaudara, abin da ya sa aka yanke masa hukuncin shekara 7 a gidan yari, sai kuma shekara 5 saboda amfani da matsayinsa ba bisa ƙa'ida ba. A ranar Talata ne jam'iyyar APC za ta kaddamar da kwamitin da za su kula da duk wani rashin jituwar da ta faru a yayin babban taron ta na ƙasa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kuma aka ji cewa Majalisar Dattawa za ta ayyana kujerar sanata mai wakiltar Nasarawa ta Yamma Abdullahi Adamu a matsayin wacce ba kowa, bayan ya bayyana a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, inda ake tsammatar hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC za ta gudanar da zaɓen cike gurbi a mukamin nasa. Jam'iyyar APC ta ɗauki tsarin yarjejeniya wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar guda 47 a ranar Lahadi, inda mambobi 21 za su kasance cikin kwamitin aikinta na ƙasa. Rahotanni sun ce makamai masu muhimmancin da suka hada da shugabancin jam'iyyar na ƙasa, mataimakinsa, sakataranta na ƙasa da shugaban matasa, dukkansu an samar da su ne ta hanyar yarjejeniya. Jam'iyyar ta kuma yi alƙawarin mayarwa da 'yan takarar da suka janye kuɗaɗensu da suka kashe wajen siyan fom. Har wa yau wasu 'yan takara ƙalilan sun ƙi amincewa, inda suka dage kan gudanar da zaɓe. Mataimaki ga ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin jam'iyyar, wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce har yanzu jam'iyyar ta APC ba ta fitar da tsarin bi ba wajen mayar musu da kuɗaɗen. Bayan shugaban ƙasa ya ƙaddamar da sabon shugabancin jam'iyyar ta ƙasa a filin Eagle Square, sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya alƙawarin magance matsalolin cikin jam'iyyar. To a ɓangaren labarin ƙetare, Jamus na shirin mallakar na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami daga Isra'ila a yunƙurinta na mallakar makaman kare sararin samaniyar ta daga duk wata barazana ta abokan gaba. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ne ya bayyana hakan a yayin wani jawabinsa ta gidan talabijin, inda ya ce yanzu hakan suna tattaunawa kan wannan mataki. Tun bayan barkewar rikici tsakanin Rasha da Ukraine, Jamus ta ambaci ware maƙudan kuɗaɗe na sake fasalta fanninta na tsaro da nufin kare kanta. Sabon makamin mai suna Arrow 3 mallakar ƙasar Isra'ila ka iya kare ƙasar Jamus har ma da sauran wasu ƙasashe makwabtanta irin su Poland da Romania da wasu ƙasashen yankin Baltic, inji Andreas Kowas, wani kusa a majalisar dokoki ta Bundestag. To kuma sai a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda a ci gaba da ƙoƙarin dawo da martabarta, Barcelona ta kammala yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan gaba na Brazil wato Rafinha mai shekara 25 daga ƙungiyar Leeds United a kakar bana. Har yau Barcelona ta shirya tsaf domin sakin 'yan wasa bakwai a wannan kakar, saboda tana ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan Chelsea mai tsaron baya kuma ɗan Spaniya Sisa mai shekara 32 da ɗan wasan tsakiya na Denmark Andres mai shekara 25, wanda duka ake batun za su je Nou Camp. A gefe guda kuma Real Madrid na shirin sayo mai tsaron bayan Arsenal da Scotland Kieran Tierney mai shekara 24 kan fam miliyan 50. Napoli za ta siyo mai kai hari kuma ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen kan fam miliyan 83. An baiwa masu ƙungiyar Chelsea wa'adin 11 ga watan Afrilu mai zuwa su miƙa aniyarsu ta ƙarshe na kuɗin kulob ɗin. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙatattun shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ne Nasiba Adam Idris na karantu nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗin al'umma Unity TV, riya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.